Maraba da zuwa Farin Jini TV, danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka, sanin da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri naku na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Babban Goro wallafar Sumayya Abdulkadir. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda Safa ke faɗa wa mahaifiyarta cewar ita a duk duniya babu wanda take so sama da Zahardin, domin ba ta taɓa ƙaunar Imam ba, kuma duk abubuwan da za su nuna ba ta ƙaunarsa ta yi masa. Sannan Safa ta ƙara da cewa, to mami, ai ga Marwa nan zai iya aurarta. Haushi ne ya kama mami, ta ce, to kin fi shi ido ne ko kin fi shi sanin da wanzuwar Marwan? Ya ce ke yake so. Ki tashi ki bani wuri wallahi tun kafin na yi miki mugun kalami. Safa ta miƙe sumi-sumi ta fice daga ɗakin, a ranta tana cewa ko duniya za ta taru a kanta ba za ta auri wanda zuciyarta ba ta so ba. An ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kimanin ƙarfe 10 na dare mami ta cimma daɗi a ɗakin barcinsa yana sauraron rediyon BBC. Mami ta samu waje ta zauna ta yi jigum, ranta a jagule, zuciyarta a hargitse. Kallo ɗaya daɗi ya yi mata ya san yau wani abu ya sukurkuta masa Zainabu Abu. Ya rage rediyon ya taso daga mazauninsa ya zauna a gabanta. Ya miƙa hannu ya kama nata ya ce, wa ya taɓo min Zainabu Abu ta uwar biyu mai tagwayen suna kuma mai tagwayen 'ya'ya? Duk da ɓacin ran da take ciki sai da ya sa ta dariya. Ta yi murmushi wanda iyakacin safatar baki ta ce, daɗi kenan, kada ka ce min baka san abin da ke faruwa a cikin gidan nan ba. Ka taɓa zama ka yi tunanin dalilin sintirin Zahardin a gidan nan a 'yan kwanakin nan kuwa? Cikin faduwar gaba ya ce, menene ya faru? Na gan shi dai yana zuwa amma ban ce ga dalili ba. Ta yi kwafa ta yi huci mai zafi ta ce, wai Zahardin da Safa san junansu suke yi. Ya ce, gyara min kalamin ki Zainabu, ko dai Zahardin da Marwa? Ta girgiza kai ta ce, a'a, yadda na faɗi haka al'amarin yake. Baki da baki Safa ta gaya min wai a nan duniya a Zahardin take so. Dadi ya yi shiru can kuma ya ce, wannan ai shirme ne, ki kwantar da hankalinki zan gansu dukkaninsu. Ran mami ya ɓaci sosai ganin bai ɗauki abin da muhimmanci ba. Ta ce, ni dai ka ja masa kunne kada in ƙara ganin ƙafarsa a cikin gidan nan da sunan wai ya zo wurin Safa. Yana hure mata kunne ne kawai da wannan munafukar muryar tasa kamar ta basarake. Safa da mijinta kuma ko babu ban ga me za ta ci da Zahardin ba. Bakin rijiya ba wajen wasan yara ba ne, banda rashin hankali ya dubi uwar gijiyarsa ya ce yana son ta da aure saboda kankan ba da neman wuce gona da iri, saboda mene? Ai babban goro sai magogin ƙarfe, kuma tuwon girma miyar sanama. Dadi ya yi murmushi yana kaɗa kai ya ce, wannan ba hujja ba ce, ku mata ban san irin kanku ba wallahi. Ni a wajena Zahardin mutum ne har mutum mai nagarta, daraja da sana'ar da za a bawa aure. Ba dan maganar Imam ba, babu abin da zai hana ni wanke Safa in bashi ba tare da nayi la'akari da hujjojinki ba. Mutum da karatunsa da usulinsa da lafiya da addini da aikin yinsa, me ake nema a nagartaccen namiji da ya wuce wannan? Jarumi haziki irin Zahardin mai zuciyar neman na kansa, mai ƙwaƙwalwa, kyakkyawar zuciya da halaye na ƙwarai, gaskiya da amana wanda suka yi karanci ga matasan zamanin nan. Wallahi ni ba dan Imam ba zan baiwa Zahardin Safa ba tare da naji kodar a zuciyata ba. Mami ta kama baki cikin mamaki cikin takaici ta ce, kenan kana nufin babu matakin da zaka ɗauka idan aka yi wa Imam haka an yi masa adalci kenan? Ya ce, ni fa ban ce miki na amince ba. Hujjar ki ce kawai na soka, na ce da ke zan gansu, ki bi komai a hankali mana, ki cire burin rai, fushin fari ba naki bane, tunda ba ke za ki yi mata zaman auren ba. A wannan daren mami bata yi barci ba, yadda ta ga rana haka ta ga dare. Ita kam duk haushin daɗi ne ya rufe ta. Me Safa take nufi? Da wace fuska za ta dubi ɗanta Almustafa idan Safa ta watsa musu ƙasa a ido? A washe gari Safa bata ga walwalar mami ba, ta ɗaure mata sosai da Marwa take sabgoginta kawai. Ita ma sai ta kama kanta, ta killace kanta a ɗaki tana rubuce-rubucenta. Sai dai zuciyarta a cike take da tsoron maman idan ta tuna marin da ta sha a jiya. Ba ta taɓa ganin ɓacin ran mami irin na jiya ba, har kullum ita cikin ƙauna take nuna musu komai, ba taɓa tunanin mamin tana da zafi har haka ba. Ta yarda ta amince akan Imam, mami za ta iya ɓatawa da kowa har da su ‘ya'yanta na cikin ta kuwa, don har faɗa musu take yi, kafin na same ku shi na samu, a lokacin ma da na riga na fidda rai da samun ‘ya'ya. Sai ya zamo min wani irin nagartaccen ɗa mai ɗebe min kewar ‘ya'yan da bani da su.
Don haka zuwan ku bai rage komi daga ƙaunar da nake yi masa ba, saboda ya maye min gurbin 'ya'ya 10 a lokacin da bani da ko ɗaya. Balle ke kuma na haife ki ne kawai, amma ban san kashinki ba, ban san fitsarinki ba, sai shayarwa ta ɗan lokaci, wanda ciyarwar da shi ya yi miki da madara ta fi ta tsotso. Karfe 8 na dare Zahardin ya zo, Mami na falo a zaune tana sauya tashar MBC zuwa Al Jazeera. Tun daga jin sallamarsa ta bi ta ɗaure fuska irin yadda bata taɓa yi masa ba. Ya zube goyoyinsa ƙasa yana gaishe ta. Ta kafa masa ido ba tare da ta amsa ba. Ƙarshe sai ta miƙe ta shige ciki, ta nufi kafar benen da za ta sada ta da ɗakin barcinta ba tare da ta ce da shi komai ba. Daga shi har Safa gwiwoyinsu suka yi sanyi, ita Safa ma kunya ce ta kama ta. Aka rasa mai fara yin magana a cikinsu. Daga baya Zahardin ya yi ta maza, ya yi murmushi cikin basarwa ya ce, "Mun yi wa mami laifi hala." Ta yarfar da hannu ta limshe ido, tun jiya haka take, na kasa gane mata. Ya yi shiru cikin tunani, can kuma ya ce, "Mai yiwuwa ne ba ta yi na'am da al'amarin namu ba." Ta ce babu komai, za ta huce a hankali. Dadi na saukowa daga matatakalar bene, mamun na biye da shi riƙe da briefcase ɗinsa, ya yi tozali da su a falon, ya yi murmushi yayin da mami ta ƙara haɗe rai. Ya ce, "Dama ina son ganin ka." Zahardin ya miƙe cikin girmamawa ya bi bayansa, suka nufi falon ganawa da baƙinsa da ke harabar gidan. Dadi na bisa kujera, Zahardin na gefensa a ƙasa. Dadi ya ce, "Ya saƙon da na baka na Wilcott ɗin Abidjan?" Ya ce ya zo ya karɓa tun shekaran jiya. Dadi ya ce, "To madalla." Sai kuma ya yi shiru, shi ma Zahardin ɗin kansa na ƙasa. Ko motsin kirki ya kasa. Can Dadi ya ce, "Zahardin." Ya ɗago da fararen idanuwansa ya dube shi, amma bai amsa ba. Ya ce, "Me ke tsakaninka da Safa ne?" Zahardin ya ruɗe ya soma inda inda saboda kwarjinin da Dadi ya ƙara yi masa, har ya soma ganin wautar kansa da ya wuce gona da iri. Dadi ya yi murmushi ya ce, "Zahardin, ka saki ranka ka amsa min mana, ni babanka ne ba baƙonka ba ne." Ya yi ta maza ya ce, "Dadi, dama ina son mu samu lokaci ne sannan na gabatar maka da kaina a matsayin mai neman auren Safa, mun daidaita kanmu." Dadi ya yi murmushi ya limshe ido na 'yan mintuna sannan ya buɗe su a hankali akan Zahardin ɗin ya ce, "Zahardin, za ka iya haƙura da san da kake wa Safa ka juyar da shi ga 'yar uwarta? Ina nufin ka auri abokiyar takwaitakar ta Marwa." Ya firgice ya ɗago ya dubi Dadi. Kamin ya yi magana Dadi ya ce, "Safa da mijinta tun ranar da aka haife ta. Amma idan kana ganin za ka iya auren 'yar uwarta sati mai zuwa, ka kawo min sadakin ₦10,000 na ɗaura muku aure rana ita yau. Zan ɗaura auren Safa da Almustapha tare da naku. Tashi ka je ka yi shawara, ina sauraron ka." Ya buɗe baki zai yi magana kenan, Dadi ya ce, "Ka je ka yi shawara tukunna, ba zan yi hakan ba sai da amincewarka. Ina son ka ne Zahardin, ina son haɗa jinina da kai. Saboda kai mutum ne na gari, ba don wancan alkawarin ba, babu abin da zai hana ni baka wacce kake so a cikin 'ya'yana, amma Safa da Marwa duk ɗaya ne, abin da yayi Safa shine yayi Marwa, sai dai bambanci na aƙida da halayya wanda zaka iya lankwasawa cikin ɗan lokaci ƙalilan, tunda har yanzu yara ne su. Tashi ka je ka yi tunani sosai, ka kuma shawarci innarka, na baka kwanaki 3 ka zo min da abin da ka yanke. Zahardin ya miƙe ya fita kamar kazar da ƙwai ya ficewa a ciki, ya nufi motarsa ya buɗe ya shiga ya zauna ya kwantar da kai a jikin sitiyari. Bai yi aune ba sai jin danshi ya yi a kan fuskarsa, ya miƙa hannu ya shafo su. Hawaye ne shi kansa bai san dalilin zubarsu ba. Ya fi minti 30 a hakan kafin ya ja motar masu gadi suka buɗe masa gate ya fita. Ya yarda ba zai samu Safa ba, amma baya jin da ranta zai iya auren 'yar uwarta shaƙiƙiyarta. Karewa ma wadda suka fito duniya tare kuma lokaci ɗaya. Ba aure ya damu yayi da wuri ba, kasancewarsa saurayin da bai taɓa yin aure ba, ba kuma shashanci yake yi ba, balle ya tantance yana da buƙatar mace nan kusa ko kuma a'a. Safa kawai yake so, soyayyar ta ce ta sanya masa sanyin auren. To amma ya zai iya buɗi baki ya ce da Dadi baya son ‘yar cikinsa, wanda shi a ganinsa karamci ne ya yi masa? Me yasa Safa ta ɓoye masa cewa akwai alkawarin aure a kanta? Ta yi masa wasa da hankali da zuciya, har ya iso gida bai san inda hankalinsa yake ba, kuma tambayar da yake so ya yi mata kenan. Hakika ta yi masa wasa da zuciya, don ba zai iya cewa ta yaudare shi ba, don ya yarda sanda take masa na gaskiya ne, na tsakani da Allah ne. Alhaji Aliko yana zaune a falonsa ya kira mami ya ce ta turo masa Safa. Tana zaune a bakin gadonta ta yi tagumi. Marwa na jera kayansu da aka kawo daga wanki a cikin wardrobe.
Mami ta yi sallama ta shigo cikin ɗakin, a hanzarce Safa ta ɗago kyawawan idanuwanta ta dube ta. Kallo ɗaya za ka yi mata a kasancewa cikin damuwa take, damuwa mai tsanani. Mami ta galla mata harara ta ce, "Taso mu je." Ta miƙe babu kuzari, ta bi bayan mamin har falon Daɗi. Jikinta a matuƙar sanyaye don ta tabbatar mami ta fasa kwan. Daɗi yana ta aiki cikin takardu da farin gilashi a idanunsa lokacin da suka shigo. Ya janye takardun gefe ya kuma cire gilashin ya bi Safa da kallo a lokacin da take zama a kan kafet. Kallo ɗaya ya yi mata ya karanto matsananciyar damuwar da take ciki don duk ta zabge cikin kwana ɗaya kacal. In banda alƙawarin da ya yi da matsayin Imam a wurinsa, da babu abin da zai hana shi baiwa wannan soyayyar goyon baya. Baya son Zahardin ya kubuce wa gidansa, don haka ne ya yanke shawarar wanke Marwa ya bashi idan har ya amince. Ya tabbata a hankali zai so ta saboda tana da qualities ɗin ita ma. Duk da ya san ita ɗin mai ɗagawa ce ba kamar Safa ba, amma abu kaɗan yana tanƙwarata, sannan ba zai taɓa ɗauki alƙawarin Imam ba, sai in har shi ne da kansa ne ya ce baya yi, wanda ya san har abada hakan ba zai taɓa faruwa ba. Na ya kai dubansa ga Hajiya Zainab ya ga yadda ta haɗe fuska ta yi murtuk, sai ya yi murmushi ya ce, "A lokuta da dama ku mata kuna bani mamaki. Kina ƙin Zahardin ne saboda kawai yana ƙarƙashi na ko ba kya duba asali, halayya, addini da kuma ɗabi'a. Manzo sallallahu alaihi wasallam yaron na Khadija ne kuma ya aure ta. Ta kuma so shi saboda nagartattun halayensa da kuma amanarsa. Ba za ki yi la'akari da wannan ba, ki kuma duba cewa soyayya haɗin Allah ce ba yin mutum ba?" Ya mai da dubansa ga Safa wadda kalaman mahaifinta ke sanyaya mata zuciya har ta soma hango alamun nasara cikin al'amarin nata. Idanunta suka cicciko ta ce, "Don Allah Daɗi, ka ba wa mami haƙuri, ina son Zahardin, shi ma yana so na. Mami, Zahardin ma mutumin kirki ne wallahi, ni ban ce ba na son ya Imam ba, amma ba na yi masa soyayya ta aure. Zahardin nake so mami, ba zan yi auren ya Imam ba." Ai kuwa ta ƙara harzaka mamin daga sanyin da ta yi da nasihar Daɗi, ta buge bakinta ta ce, "Ashe baki da kunya Safa, ne kike gaya wa kina son wani bayan ɗana da na raina da na yi masa tarbiyyar da nake so? A gabana kike cewa ba za ki iya auren Almustafa ba?" Sai kawai ta soma kuka ta dubi Daɗi ta ce, "Tunda ka ɗaure mata gindi to ku tozarta alƙawari, shikenan zan bar muku gidanku dan bani da idanun da zan dubi Imam wallahi, alhalin tana auren wani can, ka aura mata dukkan wanda kuke so." Daɗi shiru yayi yana kallon su, ya dubi mami da har ta kai bakin ƙofa ya ce, "Zainabu." Sai ta dakata amma bata juyo ba. Ya ce, "Kin ji hukunci na ne kamin ki yanke naki hukuncin? Dawo ki zauna." Ta komo ta zauna ya ce, "Ba tsoron ki nake ji ba, ba kuma so nake na yi miki abin da kike so ba, illa ni ma na san muhimmancin alkawari, kuma ni da bakina na yi wannan alkawarin bake ba, don haka na yanke cewa zan baiwa Zahardin Marwa." A razana Safa ta ɗago ta dubi Daɗi, ya girgiza mata kai ya ce, "Ki yi haƙuri Safa, gara ka auri wanda ke son ka akan ka auri wanda kake so. Ba na ƙin al'amarinki da Zahardin, ko kaɗan ba na ƙin ki, sai dai ba zan iya ɗaga alƙawarin Imam a kanki ba. Na yi ƙoƙarin neman mafita mafi maslaha na kasa sai wannan. Ba na so Zahardin ya kuɓuce mana, ki so wa ‘'yar uwarki abin da kike so wa kanki. Ki yi min wannan alfarmar Safa, in cika wannan alƙawari nawa, ni kuma zan yi miki dukkan abin da kike so a duniya. Alfarmar ki kawai nake nema, don Allah Safa zan samu?" Kuka ne ya ci ƙarfinta, tausayin mahaifinta ya lallaɓe ta, ganin yadda ya karyar da murya ya kwantar da kai yana roƙonta kamar ba shine ya haife ta ba, ya yi ta wahala da ita har girmanta, ya kawo Zahardin ɗin cikin rayuwarsu har ta ganshi ta ji tana so. Cikin kuka ta ce, "Ka yi dukkan yadda kake so da mu Daɗi, har abada mu masu biyayya ne a gare ka, na yarda da hujjarka, na yi maka wannan alfarmar Daɗi." Ta ci gaba da kukanta a hankali. Zuciyar Daɗi ta karya ya ce, "To amma Safa, kukan nan na menene haka? Kukanki na nuna min cewa na zalunce ki." Ta yi saurin toshe bakinta da mayafinta, ta haɗiye kukan da ƙarfi ta ce, "Babu zalunci tsakaninmu Daɗi, sai ƙauna marar misali. Kai Allah ya ba wa ragamar zaɓa mana mijin aure. Matsala ta yadda zan lallashi zuciyar tawa ta haƙura ta daina son Zahardin ta amince da hukuncin ka Daɗi." Ya yi marmashi ya ce, "Da dai ba Almustapha da Zahardin zan aura muku ba, shine zan tsaya ina lallashin ku, amma na san hannun da zan ba da ku hannu ne da ba zan taɓa yin da na sani ba.
A can ɓangare ɗaya kuwa, yadda Zahardin bai runtsa ba haka Safa ta kwana tana juyi a gadonta, inda duk ta juya maganganun Daɗi ne ke mata kuwa a kwanya. Ta yarda, ta saduda, ta amince Zahardin ya haramta a gare ta. Soyayyarsu ta zama mafarki mai daɗi irin wadda ɗan adam yake yi. Ya farka yana mai cizon yatsar kasancewarsa reality, tunda har Daɗi ya riga da ya yi wannan hukuncin. Ta juya kallonta ga gadon ‘yar uwarta Marwa, barcinta take yi cikin sukuni da alama ba ta da matsala a rayuwa, kuma ba ta san menene so ba. A ganinta yau babu mai sa'a a duniya kamar Marwa, tunda bata taɓa ɗanɗana zaƙin so ko ɗacinta ba a tsammaninta. Gashi dai ta fi ta rawar kai, amma bata taɓa yin kankambar sanya kanta cikin soyayya ba, balle ta zo ta zame mata ciwo mai kama da kansa. Tunda ta faro ne daga zuciya kawai, amma ta kurɗa har cikin ƙashi da ɓargo, jijiya da jinin jiki. Bata tsaya a nan ba, sai da ta ci gaba da yin atakin sukuni da farin cikinta. Wayarta da ke ƙarƙashin filanta ta soma ruri cikin tun ɗin da ta tabbatar Zahardin ne. Ta yi ta yi har ta tsinke ta kasa ɗauka don bata san me za ta ce da shi ba, zai ƙara lugwiwi ta zuciyarta ne kawai. Ta yarda ta amince tunda har Daɗi ya yi furucin aure tsakaninsa da 'yar uwarta da suka fito duniya a tare suka sha nono ɗaya, to ta yanke dukkan wata alaƙa ta soyayya da ke tsakaninsu da ƙarfin tauhidi ba da nata ƙarfin ba. Ya kira ya fi sau 10 amma ba ta ɗauka. A ƙarshe ma kashe wayar ta yi gaba ɗaya, ta kifa kanta cikin filanta ta limshe ido cikin halin tausayin kanta. Don Zahardin ba abin tausayi ba ne a ganinta, tunda an yi masa toshiyar baki da cancaɗaɗɗiyar budurwar da ta fita kyawu mai ɗaukar hankali. To ke ma banda abinki Safa, ai an yi miki toshiyar baki da zan kaɗaɗɗen miji na nuna wa sa'a, na fita tsara na nuna wa sarki. Wanda da ana liƙawa da za ki iya liƙawa a goshi, ki tunƙaho da zamowarsa miji a gare ki, wanda ba dan jinin ‘yan uwantaka ba, babu abin da zai yi da ke inda a hanya kuka haɗu a mataki na matsayin rayuwa irin nasa. Wani ɓangare na zuciyarta ya ce, kayya ba a nan take ba, ita ma ta yi gaggawar ƙalubalantar zuciyar tata da cewa soyayya yin Allah ce bayan mutum ba, babu ruwanta da sura, nasaba, asali, matsayi, ilimi ko kuma mukami. Zahardin take so kuma a halin yanzu ta haƙura da shi tunda ya zama rabon ‘yar uwarta. A can Zaria har ƙarfe 10 na safe Zahardin bai fito ya gaishe da Inna Binta ba, kamar yadda ya saba. Inna ta ce da ƙanwar Sarabi a ‘yar kimanin shekaru 13, anya lafiya kuwa har yanzu yayanku bai fito ba? Rabia da ke tuyar masa ta tsame hannunta tana wankewa cikin tukunya ta ce, bari in je in dubo shi. Nura ya ce yau da asuba ko masallaci bai je ba. Inna ta damu sosai, nan ta ce, bar min tuyar maza je ki gano min shi. Ta miƙe bayan ta wanke hannunta ta nufi ɓangaren yayan nasu. Ta gwangwasa ta yi sallama bai amsa ba. Ta sake ɗaga murya ta yi sallama amma shiru. Don haka ta murɗa mariƙin ƙofar, an yi sa'a bai sanya mukulli ba. Ta shiga ɗakin nan ta hango shi can tsakiyar gado ƙudindina a cikin bargo yana ta rawar ɗari. Ta ƙarasa ta ce, yayanmu lafiya kuwa har yanzu baka fito ba? Cikin dashashshiyar murya ya ce, ƙara rufa min bargwancin Rabi'a, sanyi nake ji. A raunana ta ce, sanyi kuma yaya, a wannan uban zafin da ake zabgawa, ko dai baka da lafiya ne? Ya kasa ce mata komai sai ya lamshe idanuwansa kawai. Ta ƙaraso ta ɗora hannunta a goshinsa ta ji zafi rau. Ta taɓa wuyansa kamar an yarfa masa wuta. Da sauri ta fita tana gaya wa Inna Binta. Tare suka dawo ɗakin har da Nura. Inna ta zauna a gefensa duk ta ruɗe. Ta ce, ka san baka da lafiya shine ko waya ba za ka yi ka faɗa ba? Sai ka zauna kai kai kaɗai a cikin ɗaki? Ya yi shiru bai yi magana ba. Ta ce, ina makullin motar ku je asibiti. A nan ne ya yi magana da ƙyar ya ce, Nura ya samo min paracetamol kawai ba sai mun je asibiti ba, kawai tension ne. Nura ya juya ya fita. Inna ta ce da Rabi'a ta haɗa masa ruwan wanka, ita kuma ta fita ta kawo masa abin kare. Kunun gyaɗa ne da masa mai laushi da zafinta da miyar ganye. Ta ji naman kaji zuƙu-zuƙu. Bayan ya fito daga wanka, Inna da Rabi'a suka sa shi a tsakiyar gado da lallashi. Inna ta samu ya ci abincin kaɗan. Nura ya dawo da maganin. Rabi'a ta ɗauko goran ruwa mara sanyi a ƙaramin firjinsa, ta tsiyaya masa a tambulan ta miƙa masa. Ya karɓa ya sha, ya koma ya jingina da gadonsa, ya rantsa idonsa. Nura da Rabi'a suka fita, a Amma Inna ta kasa tafiya ta bar shi. Ta ce, "Ni kuwa tun jiya da ka shigo nake ganin kamar akwai abin da ke damunka wanda ka ɓoye ba ka son ka faɗa min." Ya buɗe idonsa a hankali yana kallon Inna, ya tabbatar da cewa Inna mutum ce mai kyakkyawan tunani da hangen nesa. Ba shi da abokin shawara a duniya da ya wuce innar tasa, tana ba shi shawarwarin da idan ya bi su yana ganin yaƙini a ciki. Amma ya rasa dalilinsa na kasa gaya mata damuwarsa a wannan karan. A ƙarshe ya yanke shawarar gaya mata komai. Ko babu komai za ta ba shi shawara a kai don ya san abin da zai ce da Alhaji Aliko idan ya tambaye shi shawarar da ya yanke. Don wallahi shi kwata-kwata bai san me zai ce da shi ba. Nan ya yi aziyar zuciya ya dubi mahaifiyarsa Inna Binta. Damuwa ƙarara ta bayyana a fuskarta, amma bata katse masa hanzari ba har ya yi tunaninsa mai isarsa. Ya mai da idanuwansa ya limshe ya ce, "Inna, kin san 'yan biyun alhajinmu ko?" Ta ce, "Safa da Marwa da kace suna karatu a nan Zaria?" Ya ce, "Eh su, to ina son ɗaya a ciki kuma mun daɗe muna soyayya. To amma jiya Alhaji ya yi kira na ya tambaye ni abin da ke tsakaninmu. Na gaya masa ina son aurenta. Shine yake gaya mun cewa akwai alkawarin ɗan uwanta a kanta wanda ni bata taɓa gaya mun ba, amma ya bani Marwa idan na amince sati mai zuwa in kawo sadaki ya ɗaura mana aure. To Inna, kin ji damuwata, ni Safa nake so ba 'yar uwarta ba, amma ba zan iya baɗa wa Alhaji ƙasa a ido ba. Dan na san ƙarancin da ya yi min kuma na san yadda yake ƙaunata, ya kuma gaya min cewa yana son haɗa zuri'a da ni ne kawai, gashi kuma ni ba son ‘yar uwar tata nake yi ba. Idan na aure ta zan zalunce ta kuma na zalunci kaina, tunda ba na son ta ita ma ba so na take yi ba." Ina ta yi shiru tana tuna alherin Alhaji Aliko gare su ta ranar da Allah ya haɗa shi da Zahardin, ta kuma tuno nata burin na son aura wa Zahardin jikar yayarta Anisa, wadda ke karatu a ƙaramar sakandare yanzu haka a makarantar Sarauniya Amina. Amma kamar yadda Zahardin ya ce, ba za su iya watsa wa Alhaji Aliko ƙasa a ido ba, idan Anisa matarsa ce ko nan gaba sai ya aure ta, tunda sa'ar Rabi'a ce, shekarunta 13 kenan. To amma su auro 'yar Alhaji Aliko su ajiye ta a ina? A ɗan gidansu da bai wuce ɗakin injin wutar lantarki ga 'yar ɗan ƙasa ba, duk da cewa Zahardin yana gini a cikin Kaduna, amma tana tsoron anya ba za ta fi ƙarfinsa ba kuwa. Sai kuma ta yi wani tunani, Zahardin baya daga cikin sakarkarin maza, namiji ne sak da ke tsayawa akan kafafunsa. A ƙarshe ta yi tunanin komai na Allah ne, kuma matar mutum ai kabarinsa. Ta dubi Zahardin ta ce, "Alhaji Aliko ya fi ƙarfin komai a gurinmu idan har muna da shi kuma muna da iko. Shi mai saka ka yi aure ne ko ba ɗiyar cikinsa zai baka ba. Sannan duk mai son ka saboda halayenka ba ƙaramin masoyinka ba ne, balle wanda zai yi maka kyautar ɗiya sukutum ba tare da la'akari da kai wane ne ba, wato dai menene matsayinka a gare shi. Saboda haka ka sanya hannu bibbiyu ka karɓi kyautar ubangidanka, ka yi fatan Allah ya haɗa ka da alkhairin da ke tattare da ita, ya raba ka da sharrin da ke gare ta. Sau da dama abin da muka kallafa rai ga san shi ba alheri ba ne a gare mu, wanda ba ma so ɗin shine alherin. Amma ka yi istikhara har zuwa lokacin da ya ɗibar maka, ni ma zan taya ka da addu'a. Idan ka ji zuciyarka ta kwanta da al'amarin, to akwai alheri a ciki, shine kuma zaka kwantar da kanka. Ka hau ciwo akan 'yar wannan magana da bata fi ƙarfin a yi aiki da hankali da tunani wajen warware ta ba? A'a, ba na son haka Dini, tashi ka shiga hidimomin ka kaji." Zahardin ya yi murmushi ya yunƙura ya miƙe, yana jin wani sabon kuzari a jikinsa. Inna ta kalle shi ta ce, "Yauwa Dini, ko kaifa, ai gara ka warware." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba. Sai ka biyo mu a shiri na gaba. Sai ka biyo.